أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
جزاكم الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka 'yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da jinjina da godiya su ƙara komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mana alfarma, ya ba mu dama mu shigo wannan wata mai albarka. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1446, 6 ga 3 shekara 2025 daidai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya mana alfarma yadda ya mana alfarma muka shigo wannan wata, ya mana alfarma mu zan cikin waɗanda zai yanta daga faɗawa cikin wuta. Allah ta'ala ya sa namanmu ya zama ya haramta daga wutan jahannama. Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana hisabi ran tashin alkiyama. Allah ya taimake mu. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin Ramadana irin Ramadanan da ba mu taɓa yi ba a cikin rayuwarmu wajen nagartanta. Allah ya taimake mu. Dan uwa mai albarka Malam Mansur, Professor Mansur Isa Yelwa, babban limamin masallacin Juma'a na Abubakar Tafawa Balewa University, muna fatan Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi yanda ya riƙe wannan majalisi. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ta'ala ya ƙara albarka wa rayuwa. Allah ya taimake mu. Yan uwa da suke tafe da shi wajen yaɗa karatun, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da za mu yi a yau wata aya ce nake son mu tattauna a kanta insha Allahul Karim. Watakila Za mu samu sauƙin wasu abubuwa. Rashin fahimtar wannan ayar watakila ta sanya mu cikin matsaloli masu yawan gaske. Ƙarshen sotin na hali ne ina jin Allah ta'ala ce wa annabi wasbir wa ma sabaruka illa billah.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah ya saka mu alkhairi ya kara maka albarka. Allah ta'ala ce wasbir, kai haƙuri, kai haƙuri. Wa ma sabaruka illa billah, sakamakon haƙurinka ba gurin kowa sai Allah. Wala tahzan alaihim, duk abin da suka ma kar bakin ciki dame ka. Wala taku fi daiqin mimma yamkurun, ba zai taɓa yiwuwa ka yi gaba ba amma makirci ba, kar wannan sa makunci a cikin rayuwarka. Mun gane wannan zancen? Sai ya kawo wasu hanyoyi guda biyu da idan mutum ya bi shi kuma Allah ta'ala ba zai bari abokan adawarsa su yi nasara a kansa ba. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Taqawa, kyakkyawan alaƙa tsakanin mutum da Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, da ihsani wa bayin Allah, wallahi na sa Allah ya toshe duk wani magabcinka daga samun nasara a kanka. Ba za su samu nasara ba, za su samu ba, ba za su samu ba, ba za su samu ba. Alaƙa tsakanin ke da Allah ta yi kyau. Sannan bayan wannan tsakanin ke da sauran bayi, duk wanda ke ƙasa da ke a tattalin arziki, to ki ƙoƙari gwargwadon abin da za ki iya ki masa yayyafi. Wannan na sa Allah ta'ala ya buloki duk wani abokin adawanka, ba zai iya ba wallahi. Ba zai iya ba, zai iya ba. Duk wanda ya nemi zai yi karo da ke, wallahi sai kin tsaga masa goshinsa, sai kin fasa masa goshi. Duk wanda ya nemi ya tatile ki, in kika taka kafan sai kin karya. Bai isa ba, bai isa ba, bai isa ba, bai isa ba, ba zai iya ba. Makirci za a ma makirci, ba zai yiwu ka yi gaba yan baya ba su ma makirci ba, zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, zai yiwu ba. Kar ma ka damu da wasu, wasu na bayan ka suna ma makirci, kar ma ka damu da wannan. Wasu zauna sun yi gulmanki a wani gu, to me ki so su yi? Kin sha gaban su, kin wuce, to sai su yi me? Ha, so ke su fashe? Ha, da Allah ki ba sadakan wannan sai ta yi me yake? Ke ce fa zaki je faɗa da zaki, sai wani ƙaramin kare kama haushi, sai kika tsaya kuma kina jefan karen, da yaushe zaki ba zaki Allah. Duk wanda ta zan ba za ta iya gaba da gaba da ke ba dan tana gulma a wani gu, dan Allah ki barta. Kar ma wala ta ku fi daikin mimma yamkurun, kar ki zan cikin kunci dan suna kulla makirci, kin riga kin wuce ne yasa ake ta yin makircin a baya. Lokacin da wata ta zauna ta yi gulmanki a wani gu, to in haka dai zan gaya mata a'a, ki riga kin wuce tunda har ba a san ki ji. Dan me ranki zai ɓaci? Dan me zaki samu tashin hankali? Saboda me? Abin da ke gabanki na nasarar ki a rayuwa nan duniya da kuma ya zaki ki kukkuɗa ki shiga aljanna ya wuce ki tsaya kina kallon wasu. Ya wuce wannan, ya wuce wannan. In wata kishiya ce ta zauna a wani gu tana maki ciki, tana miki makici, tana kulle kulle, bata iya da ke ba ne yasa tana rara gefe, rara gefe, bata da Allah kin wuce wannan. Akwai cases da yawa da kuke tara kanku hawan jini da hawan ruwa da hawan ɗiwa da hawan kwantsa wanda ba su kai a kalle su ba. Ta zauna kishiya ce, ta zauna da mai aikin gidanku, tana da fa mai aiki ba take magana fa, yanzu kika saukar da kanki kika dawo kina rigima da mai aiki a gida, dan Allah. Haba ke kuwa, haba ki bar musu sadakan wannan da Allah. An bayyana wannan magana da kyau, ki zama mai haƙuri, ki jure, ki haƙuri. Wallahi duniyar da kika ganta Ba ta yin daɗi sai kana da haƙuri. Sai ka gani ka kau da kai, ka ji ka kau da kai. Duk wanda bai kai ba, baka kai, bai kai ka masa magana ba. Su fa annabawa a wancan lokaci har addu'a suke yi, Allah na masa alƙawarin zan baka ɗa mai haƙuri. Annabi Ibrahim ya addu'a ya ce rabbi habli.
رب هب لي من الصالحين وبشرناه بغلام حليم.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce Annabi Ibrahim da ya addu'a ya ce rabbi ya Allah habli minas salihina, a cikin nagartattun mutane ya Allah ka zaɓi nagartacce ka bani ya Allah. Sai Allah ya ce fa basharnahu, sai muka masa alƙawari, muka masa albishir bi gulamin halim, da wani yaro ba ma sabirun ba, a'a halimun, mai juriya inji Allah, mai juriya inji Allah. Yau in aka zauna ana zagin wata, aka yi maganganu a kanta, aka faɗi munanan kalmomi a kanta, sai aka ce amma tana da haƙuri, tana da juriya wallahi. Wannan sai anin mata credit babba, wannan juriya da wannan haƙurin da take da shi. Ba zai yiwu ki zauna a nan duniyan ba ɓata miki rai ba, kar ma ki fara. In ba ki son a ɓata miki rai, ba ki son ki ji an zage ki, ba ki son ki ji ɓacin rai, ba ki son ki ga an miki ba ki ci, ba ki son wannan, da Allah an tashi sata kalmi ki tafi aljanna, a can ne ba a haka, amma a nan duniya kan ba zai yiwu ba. Maza maza kafin rana ta faɗi ki wuce zuwa aljanna, a can ne ba a wannan. Amma a nan duniya, as far as you are living in this world, dole za ki ji abin da ke ɓata miki rai, za ki ji abin da ke sosa miki rai, za ki ji abubuwa iri-iri daban-daban daban-daban. Wai ki ji ma ba a ce, ki ji a ranki wai ba a zagin ki, wannan ai you are more than hopeless. Duk kowa na son ki, ƙarya ne. Ha? Da Allah ya masa alƙawarin ɗa mai haƙuri, sai da Allah ta'ala ya gwada mana a ƙur'ani yaron na da haƙuri, yaron na da haƙuri. Bayan an haifi yaron ya kai kusan shekara 12, 13, lokacin ya fara zama mai amfani. Da a ce tun yana ɗan mitsitsi ne, yana jariri ko yana ƙarami ne, san bai gama zama a cikin zuciya ba tukunna. Amma yanzu ya kai shekara 11, 12, 13, mai nutsuwa sosai, ya kai a aike shi je ya dawo, a tura shi kasuwan wunti je ya dawo, a tura shi ina ne je ya dawo, a tura shi ina ne je ya dawo. Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kin ji maganan? Insha Allahu minas sabirin. Fa basharnahu bi gulamin halim. Da ya girma aka ce za a yanka, ya ce satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba, idan mafarkin nan da ka yi Allah na umurtar ka yanka ni ne, yanka kawai, ka yi abin da Allah ya ce a yi, ba komai ya baba. In Allah ya za ka same ni mai haƙuri, zan jure, ka yanka kawai ba matsala. Ba a samu wannan ɗa mai haƙuri ba sai da shi kansa baban ya zama mai haƙuri, yaro ya yi gadon haƙuri na babansa. Sai da babar ta zama mai haƙuri, yaron ya yi gadon haƙuri ta dama da hagu. Ta dama da hagu. Mahaifiyar yaron fa, Annabi Ismail, mahaifiyarsa na Hajar alaihi salatu wassalam, ta haifi shi yana jariri. Annabi Ibrahim na tsananin sansa saboda ya kai shekaru mai yawa yana neman ɗa ba a samu ba. A daidai lokacin aka same shi. Yi tunanin yadda zai zama yake son wannan ɗan. Sai Allah ce ɗauke shi tun daga Falastinu, ka kama hanya ka je ka ajiye su da babar da ɗan A Makka, gunda babu kowa babu komai, ka aje suka dawo. Yi tunanin wanda kika taɓa sani a rayuwa ya yi aure, ko mata da ta taɓa sani a rayuwa ta yi aure ta kai shekara 10 ba ta samu haihuwa ba. Duk ƙannanta sun zo sun haihu, tana da ƙanne guda 10, kuma kowa maza da mata ya yi aure ya haihu, ita kaɗai babba a can sama Allah bai bata ba. Kwatsam kawai sai Allah ta'ala ya bata. Yi tunanin wannan san da za ta baza wannan yara. To Annabi Ibrahim ya kai more than 70 years sannan ya samu ɗansa na fari. Yanzu kuma dokar daga Allah ta iso, ɗauki wannan yaron da babarsa ka kai can Makka ka ajiye, ban san mangansu a kusa da kai, ka dawo Falastinu ka zauna. Wallahi haka yi haƙuri, ya yaye su, ya je ya tafi da su can. Ya ajiye su gurin da babu kowa, babu komai, no shelter, no food, no everybody, no anything. Ko ƙwaro babu a gurin da ba abincin ƙwaron. Tsuntsaye da za su tsaya su ɗanyi kuka ma a su ɗebe kewa babu su, babu su, babu su, babu su, babu su, babu su. Barren land without anything and not without everybody. Saboda haka ya je ajiye su a gurin. Ki tunani daga Palestine zuwa Makka at that olden age, ba keke, ba mota, ba ga su nan kawai, sai dai kawai a samu jaki in akwai, ko kuma a samu doki ko raƙumi, ko a taka da sayyada da ƙafa. Haka ya haƙuri ya bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ɗansa guda ɗaya da matar da ta fara haihuwa wanda yake ganin zai iya samun wani ƙarin zuriyoyi da ita, amma Allah ya ce ka je ka aje su can, ka dawo ka zauna tare da wannan barin matan, wannan matar da take juya, ka dawo ka zauna da ita. Haka ya bi umarnin Allah ya je. Bayan ya ajiye su a gurin da ɗan abincin da bai kai ya kawo ba, ɗan ruwan da bai kai ya kawo ba, wanda within some days za ta gama cinyewa, za ta gama shanyewa, ya ajiye kawai ya juya abinsa. Ta biyo cina, ya Ibrahim, ya za ka bar mu a nan gurin, a gurin da babu abokin fira, babu komai, ba kowa a nan? Bai ce mata komai ba, tafiya kawai yake yi. Malamai suka ce ba wai bushewar zuciya ba ta hana shi ya mata magana, a'a, yana ganin kawai in ya juya ya kalle ta ne kare fasa bin umarnin Allah. Haba, maza sun tafi. Da gaske suka bi Allah, juriya da dauriya da haƙuri. Saboda haka ta tambaye shi, Allah ne ya umarce ka ka yi mana haka? Ya gyaɗa kai, ya ce eh. Ta ce idan lan yudayyi'una, in ko haka ne Allah ba zai wulaƙanta waje ka ba komai. Eh, shi yasa Malam Muhammad Siddiq al-Minshawi rahmatullahi alaihi a cikin fannin ta'amul bain zawjayn yake wa mace nasiha, ki karanci wannan da kyau, ki gina imaninki ya zama kina da kwatankwacin wannan imanin na Hajara. Ya juya, ta ce ba komai, ba matsala, ba abin da zai faru, je ka kawai, muna hannun Allah. Sai da ya bar gurin gunda ba sa ganinsa baya ganin su, ya sha kwana, sannan ya juyo ya yi lafiya raka'a biyu, kalli alƙibla, ya yi addu'a, yake cewa rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da khairan.
Annabi Ibrahim sai ya addu'a ce, Rabbana, ya Allah mahalicinmu, inni askantu min dhurriyyati, ya Allah gashi na ajiye wasu ɓangaren gidana, na ajiye su inda baitukal Muharram, a gurin bigiran ɗakin ka mai alfarma ya Allah, biwadin, a wani kwari ya Allah, gairi zar'in, wanda babu koda shuka ɗaya a gurin ya Allah, babu wani abinci koda na ƙwaro ya Allah a gurin. Ya Allah, na bi umarninka, na kai su, na ajiye su, na bar su a gurin ya Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Isha mamakin abin da Annabi Ibrahim ya fara roƙo a gurin Allah. Bai fara maganin a ba su abinci ba, bai fara maganin a ba su ruwa ba. Abin da ya dame shi, addininsu, addininsu. Shi rabbana, ya Allah, liqimus salata, ya Allah su tsaye da sallah ya Allah. Ya Allah, kar ka bari su yi wasa da sallah ya Allah. Kar ka bari su yi wasa da sallah ya Allah. Gida ana wasa da sallah, ina gida zai zauna lafiya kalau ya Allah. Na bar su a gurin ba kowa sai su kaɗai ya Allah. Ya Allah, kar wahalar rayuwa da matsalolin rayuwa da jarabawa ta sa su yi wasa da sallah ya Allah. Ban san ran da zaka sake mun umarni in sake dawowa ba. Ya Allah, ka tsaya mun a kansu ya Allah, su yi ibada ya Allah. Sannan ya ce faj'al afidatan minan nasi, ya Allah ina roƙonka alfarma a tattaro zukatan mutane zuwa gare su ya Allah, su zan sun samu masu ɗebe musu kewa ya Allah. Na uku, warzuqhum min thamar, sannan ya magana abin da za a ci. Ya Allah, ka azurta su da abin da za a ci ya Allah, la'allahum yashkurun, ko za su gode maka ya Allah. Da wannan ya juya ya tafi. Da ya zan mai haƙuri ne shi ma, ita ma babar ta yi haƙuri akan abin da ya faru, sai Allah ya ba su ɗa mai haƙuri. Aka ce za a yanka, ya ce a yanka ɗin. Babu dama mutum ya yi haƙuri sakamako mai kyau bai biyo baya ba. Allah wallahi suka ce sakamakon haƙurin da Annabi Ibrahim ya yi a wannan yanayin, baba ta yi haƙuri a wannan yanayin, ɗan ya yi haƙuri a wannan yanayin, sai aka fitar da shugaban masu haƙuri gaba ɗaya a cikin zuriyarsu, mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin zuriyar gaba ɗaya. Ummuna Aisha radiyallahu anha ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai bayan abin da ya same ka a filin yaƙin Uhudu, akwai wani abin da ya ƙara tayar maka da hankali sama da wannan? Ta ce ya ce ƙwarai da gaske. Ya zauna ya haɗa kafa ya zauna ya ce mata, lokacin da ya tafi Ta'ifa ya kai saƙon Allah ta'ala, ya ce ya haɗu da mummunan tarba. Aka tara 'yan iskan gari, 'yan daban gari, 'yan kalaren gari, suka yi masa arubdugu na duwatsu da jifa, suka rako shi har bayan gari suna jifansa. Abokin rakiyarsa Zaid bin Haritha tun yana kare masa har abin ya fi ƙarfinsa. Suka dinga jifan annabi har annabi ya zan yana tafiya yana tangaɗi har sai da ya faɗi ya suma. Suka yi tsammanin ya mutu ne. Bai farka ba sai da mala'ika Jibrilu ya iso, da shi da mala'ikan duwatsu. Ya ce na farka na dinga ganin sama yadda ka san hadari ne a sama saboda kawai tsaban na ci duka. Mala'ika Jibrilu ce Allah ya ga abin da aka maka, yana gaishe ka, kuma ya ga abin da aka maka. Amma ga mala'ikan duwatsu nan, Allah ya ce mu zo ka masa umarni, duk abin da ka ce a yi za a yi. Mala'ikan duwatsu ya ce ni mala'ikan duwatsu ne, in ka ce in ɗebo duk duwatsun gefen garin nan zuba a kansu zan zuba wallahi yanzu. Allah sarki. Mai gidanmu sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Allah, in duk abin da ya faru ni ban yi laifi ba komai. Kai. Allahu akbar. Ya Allah, in dai duk abin da ya faru nan ni ban yi laifi ba, ban ma laifi ba, ba komai ya Allah, ba komai. Ya ce abin da nake fata ya Allah, a cikin mutanen garin nan a fitar da mutum ko da guda ɗaya ne wanda zai bauta maka bai shirka ba. Ba ma karanta siran annabi ne da kyau mu yi tadabburi Mu sa a cikin rayuwarmu. Shi yasa hatta mu daga mu ustazai masu karanta zuwa masu hawa mumbari, da wani ya taba mu kawai sai mu hau kan mumbari kawai mu juye manya manyan bakaken maganganu, wani ma mu tsitsine masa albarka. Ina ruwanka? Ga abin da aka yi wa annabi, kai waye jefe ka? Waye jefe ka? Saboda aka ce ya Allah, ni in ban yi laifi ba, ba komai ya Allah. Ƙarshe ma ya ɗaga hannu ce Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, shirye da su, ba sani ba ne, ba sani ba ne. Duk abin da suka yi nan sun yi shi ne a jahilci, ya Allah, ba sani ba ne. Wallahi da Allah ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan, sai da ya juya Ta'ifa kafin Annabi ya bar duniya, Ta'ifa ta zama musulmar gari. Da Annabi ya bar duniya sallallahu ta'ala alaihi wasallam, garuruwa duk sun fasa addini sai garuruwa guda huɗu: Makka, Madina, Ta'ifa da ina? Misra. Duk sun fasa addini. Ta'ifa tana cikin waɗanda suka tsaya a cikin addini. Da lokacin da aka ce a zuba duwatsu a garin, an ce wa mala'ikan ya ɗebo duwatsun saukar a cikin garin, wayannan jama'a ya za a yi da su? Kuma har zuwa yanzu a garin Saudiya gaba ɗaya kusan ka iya cewa ka samu malaman zaure, zaunannin malaman zaure sosai, wanda za su baka larabci asali na ƙauye, a karantar da kai littafin fiƙihu duk gaba ɗaya tun daga damar littafi har ƙarshe, suka ce sai ka haura Ta'ifa, sai ka haura Ta'ifa. Da Annabi haƙuri, sakamakon haƙurin bai haifar da alkhairi ba. Ba ka yin haƙuri, haƙuri nagartaccen haƙuri na gaske yadda ya kamata, na rantse maka da Allah ka biya, ka jira kawai me zai biyo baya insha Allahu karim. Kar ka ba wa Allah time frame, ka bar wa Allah shi ya hukunci. Me aka miki ke da yake cewa ke ba za ki yi haƙuri ba? Wallahi tallahi ba za a yi haƙuri ba in sama da ƙasa za ta haɗu a kanki ke kaɗai? A kanki sama da ƙasa ta haɗu? Me aka miki? Me aka miki? Me aka miki? In wata miki laifi, ki ɗauki ki wayin laifin da ta miki da laifin da aka yi wa Annabi wajen jifan sa Ta'ifa. Me aka miki? Ki kalli Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, yarsa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, da ya wanke ta ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suka yi rashin kunya, irin rashin kunyan da ke ba za ki yi wannan ba, kuma in an ce wannan din ta miki wannan za ki ce wallahi ba za ta yi ba. Suka buɗe baki suka ce Nana Aisha ta yi zina. Wace ke ce ke ba za ki yi haƙurin nan ba, kaza da kaza da kaza, ke kin san ba mamaki in an ce ta ce kin yi zina, sai wancan din gaskiya ina da ba za ta faɗa ba, duk da mu da ita ba za ta faɗi wannan ba. To su cewa suka yi Ummuna Aisha ta yi zina, wai ta ɗebo ƙazanta ta kai shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka yi wata guda car Madina tana ta zama tense, tension ta ko ina a cikin garin Madina. Hankalin Annabi ya tashi sallallahu alaihi wasallama, hankalin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya tashi, hankalin Ummu Ruman baban na Aisha ya tashi, hankalin na Aisha, kowa gaba ɗaya hankalin kowa ya tashi. Allah ya yi gumbe cewa kowa komi ba. Ummuna Aisha radiyallahu anha da ta fahimci ta gane abin da ya faru, hankalinta ya tashi, ta nemi izinin Annabi ta koma gida sallallahu alaihi wasallam. Ta koma gida. Bayan kwana biyu sai ga Annabi ya zo gunta sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Aisha, bayanai sun zo, kinji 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 kinji. Tunda ta koma gida ta shafa lokaci banda hawaye da kuka ba abin da take. Har suka ji tsoro ba kar wannan yarinyan fa zuciyarta ta fashe ta buga. Sai ga Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam, ya ce kinji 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 kinji, me ya faru? Sai hawayen da ke idan ta yi kafe, saboda in ka rasa ina za ka yi magana dole hawaye ta yi yawa. To in ka samu daman ka yi magana a lokacin sai ka ga idanunka ya bushe, yanzu kana son za ka yi magana.
Ta kalli babarta ta ce, "Umma, ki ce wani abu." Ta ce, "Me zan ce?" Ta kalli babanta, "Baba, ka ce wani abu." Ya ce, "Me zan ce?" Ce yanzu ni kenan babu wanda zai iya cewa ban yi ba. Kawai a ce ban yi ba, ba zai iya yiwuwa babu wanda zai faɗi wannan maganar. Sai ta sa kuka wannan. Ta rufe kanta, ta yi shiru. Ta ce abin da zan faɗa kawai sai abin da Annabi Yaquba ya faɗa lokacin da suka je suka jefa Annabi Yusuf cikin rijiya, suka kama dabba, suka yanka dabban, suka shafa jinin dabban a jikin abin nan, a jikin tufafinsa, suka kawo suka ce kerkeci ta cinye shi. Suka ce qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Sai suka ce
وجاءت وجاءوا على قميصه بدم كذب.
waja'u ala qamisi.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Allah ya ƙara maka albarka ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ya ce da suka zo ina ɗan ina Yusufa, suka ce inna zahabna nastabiqu, mun tafi mu ne muna tsere tsere irin namu na samari. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, tunda shi ƙaramin yaro ne sai muka bar kayanmu muka ce gashi gadin kayanmu, mu za mu ɗan yi wasanni. Muna gurin wasanni suka ce wa baban fa aka lahu dhibu, sai ga kerkeci ta zo, sai ga kura ta zo ta cinye Yusufa. Wa ma anta bi mu'minin la, suka ce mun san ba za ka yadda ba, walau kunna sadiqin, ko da mun yi gaskiya, wato ƙarya suka yi kenan. Allah ya ce waja'u ala qamisi, suka zo a bisa tufafin Annabi Yusuf bidamin kadhib, da jini na ƙarya inji Allah. Da ya duba ya gani kawai kala sai ce bal sawwalan lakum anfusukum amra, akwai dai wani abu a ƙasa. Zuciyarku ta ƙawata muku wani abu kun je kun yi, amma akwai wani abu a ƙasa, ƙarya kuka mun. Amma fa sabrun jamil, zan yi haƙuri mai kyau, zan jure, zan yi haƙuri, zan yi haƙuri. Yi tunani lokacin da wata mata da take karatu a wata makaranta da Awa College ne a nan hanyar Federal Locus, aka zo aka sace mata ɗa. Bayan daga baya an samu gawan ɗan. Muna magana da wata mace take cewa ku je ku tambaye ta, za ka samu tension ɗin da ta shiga yana da tsanani sama da tension ɗin da ta shiga bayan an riga da an ga gawan ɗanta. Don ganin gawan ɗan tension ɗin 'yan kwanaki ne shikenan ta san ya rasu. Amma in zai kai shekara 100 ba ta gan shi ba, tana tunanin yana cikin wani wahala a wani guri. To saboda haka yanzu Annabi Yaqub ya san ɗansa ƙarya ne ba a cinye shi ba, babu wani kura ko suke zai cinye shi. Amma an zo an masa ƙarya ƙarfi da yaji, an yi kidnapping ɗansa, an yi abducting ɗansa, an je an tafi da shi, ba su gaya masa ina suka kai masa ɗa ba. Yaro ƙaramin yaro ɗan shekara 12, 13. Fasabarun jamil, ce zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah ne ake neman agajinsa akan abin da kuke aikatawa. Wannan abun shine abin da ita Ummuna Aisha Allah ya kara mata take cewa fasabarun jamil, zan yi haƙuri mai kyau, zan jure, zan yi haƙuri. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah ne ake neman agajinsa akan abin da kuke siffantawa. Wannan abin da kuke, zan koma gurin Allah. Wannan maganar ta faɗa na mai da lamari zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, a lokacin Allah ya kawo mata agaji. Kawai sai ta kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ta cike da ƙwalla da hawaye, sai ta ga ya shiga cikin halin da yake shiga ana masa wahayi.
Sai ga ayoyi guda 10 ko guda 11 sun sauka daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya wanke ta, ya ce ƙarya aka mata. Ita ce ta ce ta yi tsammanin da ta ga ya shiga wannan kawai za a gwada masa ne a mafarki ko a khiyal haka ko a tunani a gaya masa kawai ƙarya ne. Shi kan ta ce ba ta san matsayinta ya kai har Allah ta'ala ya saukar da ayoyi a Ƙur'ani a ajiye duniya ta riƙa karantawa har kiyama ta tashi ba. Saboda haka ta ce zan yi haƙuri mai kyau, zan jure. Sai Allah ya saukar da ayoyi aka wanke ta, aka ce ƙarya ne, babu wannan zancen. Cikin waɗanda suka shiga cikin wannan maganar akwai Mistah ibn Uthath, yaro ne sayyidina Abubakar Siddiq, yaro a gurin sana'a, yaron shagonsa ne. Bayan wannan kuma suna dangantaka, dan gwaggon sayyidina Abubakar ne, abokan wasa ne. Ba munafiki ba ne, amma shaidan sai ya barbare shi ya fada cikin maganar. Da aka wanke na Aisha, Allah ya kara mata da daga wannan, sayyidina Abubakar sai ya fusata, sai tashi ka bar min gidana, ka dawo min da kuɗi na na shago, kan sake gani na dakalin kofan gidana ma kan sake ganin ka a gurin. Da yayi wannan zancen sai Allah ya taro sayyidina Abubakar Siddiq da kalmomi masu albarka. Allah ya ce wala ya atal ulul fadli minkum.
ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah ya saka mar alkhairi ya kara maka albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala ya atal ulul fadl minkum, kar ma abuta falala da daraja da matsayi daga cikin ku su rantsi. Malam Mansur, Allah ya kara masa imani sai ƙarshe mai kyau, na san ya tattauna da ku akan wannan gurin a darussan baya. Kar ma abuta falala, kar ma abuta daraja. Abubakar Siddiq babban mutum ne. Wallahi Allah ne yake cewa Abubakar yana da falala. Yanzu ba shi Allah ba ne ke faɗan, ba annabi ba ne ke faɗa mana, ba sayyidina Abubakar ba ne ke faɗa mana, ba wani sahabi ba ne ke faɗa mana. Allah ne ya saukar da ayoyi daga sararin samaniya, aka turo mala'ika Jibril sukutum ya gaya wa duniya Abubakar mai falala ne. Shi yasa har manzon Allah sallallahu ta'ala sun ke cewa wallahi law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadtu Ababakarin khalila. Da a ce dan khalil shine wanda baka rabuwa da shi, da a ce zan samu dama a bani dama na tashi tafiya lahira in damƙi wani mu tafi tare da shi, wallahi da na kama hannun Abubakar mu tafi da shi. Da ran da zan bar duniya da na roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa ni da Abubakar mai isa, saboda matsayin Abubakar ya kai matukan da duk baka tsammani. Mai falala ne, babban mutum ne. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa da zan samu dama sa'a ɗaya na Abubakar nan da ya samu a bani da ya fi kowanne. Shine sa'an da Allah ta'ala ya kulla dangantaka da alaka tsakanin Abubakar Siddiq da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba annabi ba ne ke ce Abubakar abokina ne, ba Abubakar ba ne ce annabi abokina ne. A'a, Allah ce illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى.
Allahu akbar.
وكلمة الله هي العليا والله عليم حكيم.
Wallahu azizun Hakim.
والله عزيز حكيم.
Allah ya saka maka alkhairi. Allah ya ce illa tansuruhu, in kun ki ku taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan ya rage naku. Faqad nasarahu Allah, Allah ya tuntuni ya taimake shi. Idza akhrajahu alladhina kafaru, yayin da kafirai suka kore shi daga cikin garin Makka, ya fita daga cikin garin thaniyat naini, yana na biyun biyu.
Su biyu shine ɗayan, ɗayan kuma ɗayan. Idh yaqulu li sahibihi, yayin da yake gaya wa abokinsa. Qur'ani ne ya ce Abubakar Siddiq abokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa la tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah na tare da mu. Ya ce wannan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ke cewa wannan lokacin ya fi kowane lokaci daraja. Dan Allah ne da kansa ya ce fa anzalallahu sakinatahu alaihi, Allah ya saukar da nutsuwa akan sayyidina Abubakar Siddiq. Ma'ana ba wai a lokacin ne kawai natsuwar ta sauka shikenan an riga an gama ba. Daga lokacin an ƙara wa sayyidina Abubakar Siddiq natsuwa har ƙarshen rayuwarsa. Har ƙarshen rayuwarsa. Shi yasa ran da sayyidina Abubakar Siddiq ya bar duniya, Sayyidina Ali da ya ga gawansa ya ce mafi alkhairinmu da falalanmu ya bar duniya. Ya ce wallahi da ba din kai ka zama khalifa ba a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummar musulmi ta tarwatse. Saboda irin challenges ɗin da Abubakar ya samu, wallahi ba kowane mutum ne ke da ƙarfin zuciya leader da zai iya fuskantar wannan challenge ba. Ba kowa ba ne. To wannan Abubakar Siddiq ne radiyallahu anhu. Shi yasa Allah ce wala atal ulul fadl minkum, kalma abuta fadla daga cikin ku su rantsi wajen an bata musu rai. Wasa'a ma'abuta wadata daga cikin ku su rantsi an yi utu ulul qurba, wai ba za su taimaka wa makusanta ba, wal masakin da miskinai, wal muhajirin fi sabilillah, suka yi hijira a hanyar Allah. Karke da dinkin saba taimakawa wacce sai kika same ta cikin wanda suke miki makarkashiya, wannan karki damu, in lokacin taimaka mata yaki aika mata ba komai. Karki nan zai ce wallahi ba zan bata ba, ni ma sai na ɗanɗana mata. A'a, in kika ce bari ɗanɗana mata, sai Allah ce ke ma bari ɗanɗana miki, ya za a yi? Karki da ba abun ba komai, ta miki duk abin da ta miki, in abu ya sauko lokaci yayi aika mata kawai. Abin da aka saba a yi. Ba mamaki cikin wanda suke taimakawa gaba ɗaya a cikin rayuwa, ita ce dalilin ta Allah ke sauka miki da wasu abubuwa, duk sauran ba don su ba ne. Da kika jure kika yi haƙuri kika bata, sai Allah ya miki sakamako guda biyu. Juriya da kika yi da haƙuri da kika yi, akwai sakamako akan wannan. Na biyu, taimakawa miskini. Wal ya'fu, Allah ya ce a yafi. Wal yasfahu, a kau da kai, inji Allah, a kau da kai. Duniyan nan sai da kau da kai, sai da kau da kai, sai da kau da kai. Sau nawa ni ina ya wasu laifi suka kau da kai, dan me ni ba zan kau da kai ba? Wal ya'fu wal yasfahu, a yafe, a kau da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira lakum, ku ba ku san Allah ya gafarta muku ne? Ku dubi abin da fa suka yi wa yarsa, amma Allah ya ce ban yadda ba, koma ka ci gaba da bashi. Wal ya'fu wal yasfahu. Ya ka kawai ba mamaki in kana iya canza tsari ne kada sake samun daman da zai cuce ka, wannan babu laifi. Amma dai alkhairin da ka saba yi wa mutum, kar wai dan ya ma laifi ka ce ba zan sake masa alkhairin ba. Dan Allah karki haka, karki haka, karki haka. Kar mijinki ya saba alkhairi wa wani, ki ji an zo an yi abin da ba daidai ba, ki zuga shi ki ce wallahi kar ka sake, kar ka sake bashi. A bashi kawai, inda wata hanya ma da za a buɗa masa ta alkhairi ta wani gu, a buɗa masa ba komai. Wallahi ba komai, a buɗa kawai ya tafi. Saboda haka sai na Abubakar da ya ce ba zai yi ba, ba zai bashi ba, ya ma kore shi, wallahi Allah ya taro shi, ya taro shi. Ya ce manya ba su haka Abubakar, kana da falala, kana da daraja, kana da matsayi, babba baya haka, baya haka. Kai babba ne baka haka. Saboda ka dawo ka ci gaba da bashi. In ka ji mutum na cewa wallahi ba zai yafi ba, ƙarami ne, ƙaramin mutum ne. Babban mutum yana yafiya, babban mutum yana kau da kai. Amma ƙaramin mutum ne ke cewa ni wallahi ba zan yafi ba, ai wallahi sai mun haɗu a gaban Allah. In kun haɗu a can fa, iyaka abin da aka miki ne za a ɗauko daga cikin ayyukan sai a gwada. In an gwada, in ya kai kin tsallake, wannan ya rage naki, in baki tsallake ba dai an riga da an biya ki. Amma daga inda kika ce kin yafi, kin yi haƙuri, To sai a tafi cikin suratul Zumar, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya saka mal alkhairi. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum, sai a miki sakamako, sakamakon da ba a kirgawa. Kawai dumbuzowa za a riga kawai ana tara miki kawai lada, ana tara miki lada, ana tara miki lada, more than abun da inda kin ce baki yafe ba za a baki, duplication za a miki a gaban Allah. Bayan wannan, idan muka dawo muka dubi rayuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, alkarimu ibnul karimi ibnul karimi ibnul karimi ibnul khalil, babba dan babba dan babba dan badadin Allah, Yusufu nabiyullahi Ibnu nabiyullahi, ba Yakubu kenan ba, Ibnu nabiyullahi, ba Ishaq kenan ba, Ibnu khalilillah Ibrahim kenan, silsila zahabiyya kenan. Su suka yame shi, suka je suka jefa shi a rijiya, ƴan uwansa suka jefa shi a cikin rijiya, suka tafi suka bar shi. Tsohuwar rijiya wacce suke ɗauke da abubuwa daban-daban a ciki, komai za a samu, maciji ne a ciki, wa kunama a ciki, wasu ƙwari masu cizon mutum su ciza ya mutu ma, duk za a same shi a gurin. Suka wurga shi, yaro ƙarami ɗan shekara 12 zuwa 13, bai ma taɓa fita da su ba, balantana a ce ya saba da hanyar ta yadda in ya fita zai gudu ya dawo gida, babu. Suka wurga shi suka tafi abinsu. Bai yaro ƙarami ne, ko sunan garinsu bai sani ba, irin yaranta na wancan lokacin. Suka tafi suka bar shi. Ya bi mataki na rayuwa daban-daban da wahalhalu masu yawan gaske. A wannan tafiyar ta wannan rayuwar, sai da suka raba shi da iyayensa shekara 40 zuwa 45 bai ga baba da mama ba. Bai ga iyayensa ba, bai san ina zai same su ba, sunan garinsa ma bai sani ba. In babansa annabin Allah ne Yakubu, a ƙauyen can yake Yakubu annabin Allah a lokacin, ba a cikin binni ba. Don wani malami ya fito a can wani lungu kan gida ko ina ne a cikin Bauchi, ya san shi? Babu, babu. Saboda haka binnin Misira aka ɗauko shi, aka kawo shi, aka sai da shi a matsayin bawa. Ganin daman Allah ta'ala ya riƙa hawa matakai na rayuwa daban-daban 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 har sai da ya kai wa'annan shekarun ya hau matsayi na ministership, tattalin arziki da aikin noma na ƙasa baki ɗaya. Babu wanda zai ci abinci a cikin ƙasan sai Annabi Yusuf ya sa takarda hannu a takardar sai ci abinci. To sai gashi nan sun zo neman abinci daga ƙauye, sun riga sun girma, shi ma gashi ya girma, sun yi iyalai, ya gansu ya gane su. Sun jefa shi a cikin rami, a cikin rijiya, suka cire masa riga, daga shi sai kamfai ko wando, suka jefa shi a cikin rijiya, suka yi watsi da shi baki ɗaya. Ba su sake ganinsa ba sai da appointment na minista, yana zaune akan kujerar ministership. Ai in ka riga ka wuce baka kallon baya, wallahi baka kallon baya. Rabu da wasu kawai, babu ruwanka da su. Sai ga suna ya riƙa mai da su suna dawowa, ya riƙa mai da su suna dawowa, ba su san waye ba, saboda hankalinsu bai taɓa tsammanin ma yana raye ba. Sai da suka zo da maganganu ya gane akwai matsala a gida, sai kuma tausayi ya fara kama shi na ƴan uwantaka da kuma iyaye. Sai ya ce, sai ya fito musu da magana don su gane. Allahu akbar. Ya ce musu ƙala abun nan, Hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa?
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
Ya ce musu hal, to ai yanzu na fara. Hal alimtum, shin kuna da sanin, za ku iya tunawa shekaru 40 zuwa 45 da suka wuce, wani ɗan uwanku Yusufa, kun tuna abin da kuka yi wa Yusuf ɗan uwansa, idh antum jahilun, lokacin kuna cikin wauta da jahilci, wai abin da Allah yake nufin zai yi kuna ganin ku za ku iya blocking ku hana yi. Sai suka fara ganin siffan Yusuf a jikinsa. Ƙalu, sai suka ce masa,
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allahu akbar. Allah ya ƙara maka albarka ya saka maka da alkhairi. Qalu, sai suka ce a innaka la anta, ko kai ne Yusuf kan? Dan sun san bangarori guda uku ne kawai suka san wannan abin daga shi Allah ta'ala mahaliccin su. To shi kuma Allah bai gaya babansu ne ake yi wahayi, to bai gaya wa babansu ba, da baban ya ce musu to an gaya mun me kuka yi. Sai su, sai shi kuma sai shi Yusuf din kuma suka kalle suka ga alamun siffansa. Sai a innaka, ko kai ne Yusuf? Ya ce ana Yusuf, ni ne Yusuf. Wanda duk hasadan ku ta ƙare kan zama wani abu a gaban baba, to ba maganan baba ba, ƙasar nan gaba ɗaya ba mai cin abinci sai na sa hannu, sai na signature, sannan a ba shi takarda ya ci abinci. Ba maganan baba ya ji magana na ba, a'a, kuma yanzu da kuka taso daga ƙauye kuka taho guna kuka zo in ba ku abinci. Ana Yusuf wa hadha akhi, ga dan uwana nan, kad manna Allahu alaina, Allah ya mana kyauta ya mana baiwa. Kai ka ce sun tambaye shi, ko kuma ka ce ya san za su tambaya, waya aka yi wannan duk tugun da wannan munafuncin da wannan makircin da wannan abin da muka shirya, amma wannan yaron ya tsallake. Don mun gama kullawa amma yaro ya tsallake. Irin wanda Bahaushe ɗan Kano zai cewa shegewa ne. Ya tsallake. Mun kulla har rijiya mun jefa yaron na cikin tsohon rijiya, amma yaron ya tsallake. Ya ce abubuwa guda uku ne. Innahu man yattaqi wa yasbir, abin da ya kawo munan kenan. Fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. In dai kika riƙe waɗannan abubuwa guda uku, ki jira lokaci kawai, wallahi duk wani mai makirci ko da kina ganin kamar yayi nasara, a'a bai nasara ba, Allah ya tona masa rami ne da zai fada. Innahu man yattaqi, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ki kokarta dangantaka da alaka tsakaninki da Allah ta yi kyau. Na biyu, wa yasbir, ki zan mai haƙuri. Haƙuri ta ɓangarorinsa guda huɗu. Na farko, abinda Allah ya ce ki kiyaye, ki haƙuri ki. Na biyu, abinda Allah ya hana ki haƙuri ki bari. Na uku, ki yi haƙuri wajen mu'amalarki da mutane, za a miki abubuwa da yawa. Na huɗu, abinda Allah ya kaddara miki da ba kiya so ki haƙuri. In kin samu wannan guda biyu, ki cika da na uku, ihsani, alkhairi wa al'umma. In kika zama mai wannan, wallahi zaki nasara, zaki nasara, zaki nasara. Fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, saboda dattaku, saboda dattaku, hai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya ce ku je ku ɗebo iya kowa a kawo shi cikin gari, ya ma baza hira da su, kai ‘ya'yanka nawa, kai waye waye waye, ce duk ku dawo cikin gari. Da albashi na da allowance na ya kai in ɗauke dukkan gidan gaba ɗaya, kowa kar ku bar kowa, wato ni bi alikum ajma'in, ku zo min da jikokinku da ‘yan kowa a dawo cikin gari, a dawo binni. Bai tsaya yana cewa kai ka fara mari na banda kai a ciki. A kowa Ku dawo cikin gari kawai, a dawo cikin gari. Ba komai, ku dawo cikin gari. Ce daga yau kuma magana ta riga ta kare, kar ma ku ci kun mun laifi. La tathriba alaikumul yau. Daga yau zargi babu shi a kanku, ba magana kun yi laifi, eh, to delete, an goge, ba ku yi laifi ba. 45 good years sun hana shi ganin iyayensa, amma yau ya ce ba komai. Allahu akbar. Ke me aka miki da yake cewa wallahi ko kabarin tana cin wuta? Shekara 45 zuwa 50 bai ga iyayensa ba, amma yanzu yana cewa ba komai, magana ta riga ta kare. Ina ma roƙa muku Allah ya gafarallahu lakum, Allah ya hana kun yi, ina roƙon Allah, Allah ya gafarta muku, ba komai. Da aka ɗebo iyayen aka kawo su, Allah ce falamma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه.
Awa ilaihi ala awa ilaihi abawaihi.
آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على الأرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Allah ya saka wa alkhairi, ƙara ma albarka. Ba su nake fasara duk wayannan gaba ɗaya ba, amma kun san za a nemi labari. Babu za ta nemi labari, ɗana ya aka yi? Babansa zai jira labari, amma sai ya ba su labari, ya yi editing rigimar da ta faru tsakaninsa da 'yan uwansa. Ya ce wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata mu, iz akhrajani min as-sijni. Baba, bayan mun rabu da kai wallahi har fursuna na yi, shekara na 13 na fursuna. Na yi fursuna baba bayan rabuwar mu da ku. Daga cikin ni'imar da Allah ya mun, na ji daɗi waje a bikum min albadawi, Allah ya ɗauko mun ku daga ƙauye ya kawo mun ku. Na ji daɗi da na gan ku kafin in bar duniya. Min ba'da an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaydan yayi kai kawo tsakanina da ƴan uwana, amma sai ya ƙi bashi breakdown, ya ƙi bashi comprehensive bayani. Inna rabbi latifun lima yasha, Allah mai tausayi ne. Innahu huwal alimul hakim, Allah mai hikima ne, Allah masani ne. Dan Allah ki yi haƙuri, ke ma ki koma ki yi haƙuri, nemo rigan haƙuri ki sawa kanki. Ƙarya ne wai baki da haƙuri, wannan shaidan ne ki gaya miki wai baki da haƙuri, wai kaman wani kaman zawo, ƙarya yake, ba kaman zawo yake ba. Ban da haƙuri, kina da haƙuri, wallahi kina da haƙuri. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Duniyar ƴar kaɗan take. Allah ya samu dace. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ƙara albarka wa rayuwa. Na ga wasu iyaye na can suna zaune, Allah ta'ala ya ƙara albarka, ya ƙara alkhairi. Hajiya, Allah ya ƙara lafiya mai albarka. Eh, Allah ya ƙara lafiya mai albarka. Hajiya, ke ma Allah ya ƙara miki lafiya mai albarka. Na ji daɗi da na ga kun kamo hanya an zo gurin darasi. Allah ya sanya alkhairi, kuma Allah ya muku albarka. An rama shi ma Allah ya masa albarka. Kuma yan social media, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sanya alkhairi. Malam Mansur, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya sanya alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله أعلم. والسلام عليكم. جزاكم الله خيرا.